Yadda yarukan programming guda biyar suke aiki a website ɗaya: HTML, CSS, JavaScript, PHP, MySQL. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Dan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kar ka manta kai danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. A wannan bidiyon zan muku bayani akan yanda programming guda biyar suke iya aiki a website guda ɗaya. Wannan abu akwai abun ban mamaki. To amma dai a wannan bidiyon zan fayyace muku dalla-dalla a yanda wa'innan programming ɗin guda biyar suke aiki a website ɗaya: HTML, CSS, JavaScript da PHP da MySQL. Wayannan su ne na programming guda biyar waɗanda suke iya aiki a website ɗaya, domin duk kusan yawancin website suna amfani da wayannan yarukan ne guda biyar. Ana yin amfani da wayannan yarukan ne akan su guda biyar. A wannan bidiyon zan yi fara muku da bayani akan na ɗaya. Na ɗaya shine HTML. HTML shi meaning ɗinsa shine na Hypertext Markup Language. Kuma sannan wannan program na HTML an kirkire sa ne tun 1999, wanda ya fara aiki akan dukkanin wani website wanda ake kirkira a wannan lokacin har zuwa wannan lokacin. Kuma aikinsa shine na farko wanda zaka fara cin karo da shi a cikin website. Dukkanin wani rubutu ko kuma wani dukkanin dai wani rubutu da za gani an rubuta a cikin website, to wannan duk aikin HTML ne. Babu wani program a cikin wannan guda biyar din wanda yake yin wannan aikin. To duk aikin HTML ne, kowane program baya wannan aikin. Duk wani rubutu da za ka gani an rubuta ko kuma wani rubutu da za ka gani da an rubuta an yi bayani, ko mai girman rubutun ko mai ƙanƙantar rubutun, to wannan aikin HTML ne a cikin website, wanda shine ne zaka fara zuwa ka tadda. Programming na biyu wanda shine na mabiyin HTML, wato shine CSS. CSS kama a ce ana yin shi style ne wanda ya kasance a cikin website. Kamar yanzu ga meaning ɗinsa nan, bari faɗi muku meaning ɗinsa. Kuma sannan an ƙirƙiri wannan programming ɗin na CSS ne tun a 1998. Meaning ɗin CSS shine Cascading Style Sheet. Dukkanin wani abu da za a gani a jikin website an ƙara masa girma ko an ƙara masa tsayi ko an ƙara masa faɗi ko kuma an canza masa kala, kai dukkanin wata kala da za a gani ta fito, to wannan aikin CSS ne, wannan aikin CSS ne, wannan aikin CSS ne. Kowane kalar kala za a gani an saka, kowane kalar kala za a gani an saka ta fito ko kuma ta yi girma ko kuma an canza wani abu position ko an gyara wani abu zama, to wannan aikin CSS ne. Kar ka matsa da yawa, to wannan aikin CSS ne. Kowane website, ban cire ma kowane website ba, to kowane website to ana masa style ne da CSS. CSS popular style ne wanda zaka iya yi wa kowane application, ka canza masa waje, ka gyara masa dukkanin wani abu da zaka yi, wanda shine nan zai ka zama cewa kamar ka gama gina gida, ka saka kofofi, ka saka komai. HTML shine kamar a ce ka gama haɗa gida haka, ka gama haɗa gida. To shi kuma CSS shine nan kamar wanda zaka zo ka ga gidan plaster, ka saka masa komai da komai, ka saka masa har da kofofi da dai sauransu. Sai kuma na uku shine JavaScript. JavaScript kuma sannan ka sani JavaScript an kaddamar da shi ko kuma in ce an samar da shi, ko kuma in ce lokacin da aka fara creating din babban, ko kuma in ce lokacin da aka fara creating din version ɗinsa wanda aka fara amfani da shi a wayoyi da kuma kwamfutoci, shine an kirkire shi ne tun a 1995, wanda ake aiki da shi kuma ake back da shi a cikin tsari na HTML, wanda za ka iya amfani da shi a ko'ina da kowane kalar programming, kowane kalar website ko kuma application. To za ka iya haɗa da wannan yaren na JavaScript. Akwai Java wanda ake kiran shi da Java, za ka gani ana haɗa Java game da dai sauransu. Wannan shi ne shi wanda na creating din Java ne, amma daga cikinsa shine na aka haifar da JavaScript, wanda shi amfaninsa ya fi wancan, yana da matuƙar amfani, yana amfani wanda jama'a da yawa gaskiya ba lallai ka fahimci amfanin da yake, ba lallai ka fahimci dukkanin wasu sauran amfaninsa ba, amma dai bari in yi muku bayani yadda nake ganin cewa za ka fahimta. Kamar yadda nace maka a HTML, CSS kamar shine nan zaka gama gina gida, ka saka masa komai da komai, ka saka masa kofofi da dai sauransu, ka gama haɗa gida yau ga hinan komai ya haɗu. To shi kuma JavaScript shine nan kamar wanda idan aka zo aka taɓa ƙofa ta gidan zai buɗe, ya buɗe wacce ƙofa, ya kai ka zuwa kaza, ya kai ka zuwa kaza. To wannan shine aikin JavaScript, wanda zai anshi zai buɗe ma kaza ko kuma zai buɗe maka idan ka taɓa gani kai clicking na wajen zai buɗe maka wani sabon page, idan kai clicking na wajen zai buɗe maka wani sabon page, ko kuma idan kana so ka yi wani abu, ko kuma idan kana so ka yi creating wani abun, to zai ajiye maka, zai kuma sannan zai riƙa tara dukkanin wasu local information ɗinka da inda ka shiga da inda ka danna, Sannan zai riƙa maka saving a local storage irin nashi, wanda dukkanin ga abubuwan da kai, ga abubuwan da kai, zai riƙa maka saving a local storage nashi. Wannan shine aikin JavaScript. Sai kuma na huɗu shine PHP. PHP babban yare kenan, babban kuma wanda shi yake aikinsa, wanda dukkanin wa'annan shine nan babba wanda yake aikinsa, wanda idan aka samu bayanansa ko kuma ce wanda aka samu damar yin access da file ɗinsa na cikin website, to tabbas za a iya kashe website ko kuma ce website yana cikin hatsari. Ka sani yaren programming na PHP an kirkire sa ne tun 1994, wanda ake aiki da shi a dukkanin wajen tattara bayanai da ya shafi website ne da dai sauransu. To shi baran yi muku bayani akan shi kuma yadda PHP yake aiki a cikin website. Kamar a ce website na shopping haka, kamar a ce irin su wannan website din, kamar irin su Sauki Shop, irin na su Mubaraki TV haka da dai sauransu. Za a gani cewa idan mutum ya yi oda ko mutum ya sai wani abun haka, to za su je su duba su gani ga hannun za a ajiye masa bayanan, ga wani ya sai kaza lokaci kaza, wani ya sai kaza lokaci kaza. To wannan shi wannan programming din na PHP, to shine ne wanda yake tattara wa'innan bayanan ya adana su, kuma sannan idan an zo a ga wa'innan bayanan zai adana cewa wani ya yi kaza, wani ya sai kaza, wani ya clicking na kaza amma dai bai siya ba. Shine nan zai riƙa tabbatar maka da wannan abubuwan, dukkan wani abu da kai ko kuma abin da ka siya ko kuma abin da ka saka ko posting kai. To wannan shine nan wanda zai ajiye maka shi, wanda zai zauna maka a cikin sa ko kuma in ce a section ɗinsa, kowane posting da kai ko kuma in ce dukkan wani abu da ka saka na hoto ne da dai sauransu, to duk akan shi za su zauna akan wannan program din. Yana tattara bayanai, dukkan wani bayani da ya danganci website ya riƙe wannan bayanin a kansa. Wannan shine abin da na sani shi ma akan PHP. Sauran duk na faɗi muku abubuwan da na sani akan su da irin aikin da suke yi akan website. To sai kuma na biyar. Na biyar shine MySQL. MySQL shi ma babban language ne wanda ya kasance ana amfani da shi, wanda ya kasance shi ma wani kamfani ne ya kirkire shi, ko kuma ce wasu haɗakar kamfanonuwa ne suka kirkire shi domin kasuwanci. An kirkiri MySQL ne tun a 1995. Wannan an kirkiri MySQL ne tun a 1995, wanda shi ake aiki da shi, ake acting da shi wajen ansar dukkanin, shi ne wanda yake riƙe da database wanda ya danganci rigista, mutumin da ya rigista zai login, ko kuma wanda ya rigista zai login, ko kuma wanda yake son ya rigista, ko kuma wanda yake son ya login, to shi ke riƙe da wannan bayanan. Ga yanan first name, last name, username, password da dai sauransu, har da lambobin waya da dukkanin wasu bayanan mutane. To shi MySQL shine yake tattara wa'innan bayanan ya ajiye. A sanda mutum yake so ya login, zai nuna masa cewa ya yi login da username ko login da password, ya danganta daidai yanda aka tsara aikin wannan website din. To wannan shine nan aikin MySQL, tattara wa'innan bayanan da ya kasance na login detail ne, wanda ko forgetting zaka yi na password ko shi shine nan zai turo maka, ga yanzu zai turo maka da email na password ɗinka da dai sauransu, saboda shi ne nake tattara wa'innan bayanan akan kansa, shine MySQL. Kana tunanin cewa idan ka saka dukkan wasu bayanan ka zai zauna ne a cikin PHP, to wannan bayanan naka ba za su zauna akan PHP ba, za su zauna ne akan MySQL. Irin wa'innan bayanan, bayani da wanda ya kasance na posting ne da dai sauransu, da ka sai abu kaza, ka sai abu kaza, to wa'innan bayanan za su koma ne kai tsaye zuwa PHP. Shi kuma MySQL shine abin da ya kasance na login detail ne, ga yanan, ko kuma register da dai sauransu, dai shi yake tattara wa'innan bayanan na website. Wannan shine shi ma takaitaccen abin da na sani akan website. Amma dai idan ka duba cewa lokacin da aka ƙirƙiri yarukan nan, dukansu yarukan nan sun bambanta da lokacin da aka ƙirƙire su. To amma dai ya zaka ce yanda ake management na website a lokacin kafin a ce an ƙirƙiri wa'innan yarukan da na faɗo muku a wannan lokacin? Ya kamata ka sani a can baya an yi programming da dama wa'inda su ma suke aiki kamar yadda aka kirkiri wa'innan programming din, to su sauƙaƙawa ne akan aikin wa'incan. Akwai programming da yawa wa'inda aka kirkire su wa'inda zamanin su ya riga ya wuce, har an daina amfani da su, an samu ci gaban da za a daina amfani da su. To su wa'innan duk a san da wa'innan irin programming din suka shigo, to sun kawo ci gaba ne wanda wa'inda suke ake da su a lokacin ba su kawo wannan ci gaban ba. Yasa suke ake ajiye wannan, ka gani an koma kansa. A'a, ba wai babu wanda suke irin wannan aikin nasu ba ne ba, a'a, so aikin nasu ya fi sauƙi, kuma sannan ya fi ba da tsaro, domin a koda yaushe ana updating na ba da tsaro da irin programming ɗin da za a saka a website da dai sauran kwamfutoci, wanda ya kasance zai ba wa dukkanin wasu na'urori da za ku yi aiki da su tsaro. Dukkanin wani inji da za a gani an haɗa, to shi ma yana da nashi yaren wanda yake isan masa da dukkanin wa'innan bayanan. Amma dai wannan an gaya muku, na yi muku bayani akan wa'innan yarukan ne na.
Abin da ya shafi website, domin shi website yanzu popular ne wanda muke yin amfani da shi da dama. Amma dai na san wani duk da haka tunanin shi shine nan da programming ɗaya ake haɗa website. A'a, ba da programming ɗaya ake haɗa website ba. Su ma wa'annan ba da su ake haɗa ba, su ma za a iya ɗora wani programming ɗin a ɗauko shi ma a yi react ɗinsu, domin ka sani cewa su dukkan wasu programming da za ka gani su ma connecting ne. Kaɗan ne programming ɗin da ba sa connecting da junansu, wanda za ka iya using da wancan a cikin wancan, za ka iya using da wancan a cikin wancan, za ka iya using da wancan da a cikin wancan. Kama da na bayan su ma wanda ya kasance an yi irin system irin na keypad haka da dai sauransu. Keypad, ka sani keypad ɗin an yi ta ne da wannan programming ɗin na Java wanda za.